Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 54 ko idan ban manta ba a wurin muka dakata. A littafi na 54 muke yanzu zamu, okay, a littafi na 53 muka dakata, yanzu zamu ɗaura na 54. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna wanda ya samu rubutu daga Maman Shakur, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi. A littafin da gabata mun dakata ne inda ake tattaunawa tsakanin Adamu da Hajiya akan ya me zai faru, za a kashe ta ko ba za a kashe ta ba. To ku dai kawai dai ku zo mu je cikin labarin don jin yadda za ta kasance. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda wallahi ko me kake so yau sai na yi maka Adamu. Ashe dai ka san me kake yi. Dan murmushi Adamu ya ce, get to work, kar ku sake ku kira ni sai aikin ya zama successfully. Ku tabbatar yarinyar nan bata bar makarantar nan da numfashi ba. Kamar yadda na yi maka alkawari, in har mission ɗin nan ya zama successfully, I will make you rich. Ta Allah kaɗai ke azartawa, ba wani ɗan adam. Saboda haka Allah kawai ke kashewa, Allah kaɗai ke kashewa, ba wani wanda ya isa ya kashe, domin Allah shi ke rayawa kuma shi ke kashewa. In ya ga dama ka rayu, in ya ga dama ba za ka rayu ba. In ya raya ka kuma ba wanda ya isa ya hana ka rayuwa. Duka duka dai kamar yadda kuka sani a inda muka dakata kenan, yanzu ma kuma a wurin zamu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Har su bare barin fa su zo mu tafi. Ni ma ba zan bar su a baya ba, su zo mu je ba matsala, ko da ta baya ne sa tsauna. Sa zauna ko haka ake faɗi da Hausa. To shikenan mu je dai kai tsaye. Da sauri yaron ya ce an gama sa. Yadda wayan Adamu kawai yayi wani tura Hajiya daga jikin shi ya ce zo na yi miki abun nan na congratulation, Pablo ɗinki zai dawo yi miki. Na san yana dawowa ban ishe ki kallo ba, ballantana ma har ki neme ni. Dan dariya Hajiya ta ce ai yanzu kan kamin mutunci ka taimake ni Adamu, ko baka dawo ko bai dawo ba ka bani ban ƙara wulaƙanta kamar da. Yanzu ka dawo mutumi na an gudda kud da kud, ko me kake buƙata zan yi maka, duk lokacin da kake buƙata na zan yi. Tukunna Adamu ban da natsuwa wata kwata wallahi, dan Allah kar ka yi ka bar ni kaji, dan Allah ka min ko da matan rawun ne haka ma zan iya manage da shi in har na shirya ma hakan. Kana yi kana hutawa kana dan abun nan kaji. Mahir na zaune bayan motan, wayan shi yake tabawa kawai da ya ji zuciyar shi ya dan buga, hakan yasa ya zare wayan ya kalli glass ɗin su, ya kalli glass ɗin su Yasmin ɗin. A hankali ya buɗe ƙofar mota ya fito da sauri. Pablo ya juya. Jin ya fito hakan yasa shi ma ya fito, wato Don. Class ɗin Mahir ɗin ya kalla yana folding hannu a ƙirji, daidai ya haɗa idanuwa da wani ɗalibi riƙe da paper a gaban ajin shi kaɗai tsaye, suna haɗa ido kamar wanda aka tunkuɗa. Yaron ya juya ya faɗa ajin da sauri kamar wanda ma zai je ya faɗi wani abun. Da wani kalan sauri Mahir ya ce, are you with your gun? Dan, kana tare da bindiganka? Ai da gudu Mahir ya hanyar ajin su Yasmin ɗin, daidai lokacin kuma ɗalibai suka hau fitowa daga ajin da gudu, ga hayaƙi na fitowa daga ajin, suna cewa ana faɗa ana faɗa. Komawa mota dan yayi da sauri ya tunkuɗe kujeran direba, ya ɗago ya ciro wata M3 ya maida motan ya rufe, ya biyo Mahir ɗin da har ya kai aji. Yasmin da suna cikin test kawai wasu ɗalibai maza kusan su biyar suka shigo. Ɗaya daga cikinsu ya jefar da wani kwalba da ya fara fito da wasu hayaƙi suka fara dambe. Ita kawai dai ta ji ana aji ana cultism cultism, ‘yan yahoo ‘yan yahoo. Kafin ka ce wani abu lecturer ma ya riga su ficewa da gudu daga ajin. ‘Yan aji ma aka hau gudu, ganin malam ya gudu da sauri ita ma ta tashi tana ƙoƙarin mai da ƙofa. Tana ƙoƙarin mai da komi nata cikin jaka, ta ga wani abu ya dumfaro ta da wata wuƙa, wani mutum ya dumfaro ta a hannuwa. Ai bata san lokacin da ta saki jakan nata a ƙasa ba, ta hau komawa baya baya jikinta na rawa. Ganin ba shi kaɗai bane hayaƙin ne yasa bata ga sauran ba. Ga maza guda huɗu a baya wanda ke biyo ta da ke riƙe da wuƙa kuma yana tahowa. Bango ta kai, hakan yasa kawai dai guy ɗin nan ya ɗaga wuƙan nan zai caka mata. Yasmin ta wani kurma ihu ta duke a wurin tare da ɗaura hannayenta duka a kai, sai kuma ta ji shiru ba a caka mata wuƙa ba. Hakan yasa ta ɗago kanta, Mahir ta gani tsaye cak a gaban ya kama wuƙan ya riƙe gam da hannuwa, yaron yana ƙoƙarin tura wuƙa da ƙarfin tsiya. Hannun Mahir na diddigar da jini. Wani kalan zabura Yasmin ta yi ta miƙe tsaye tana kallon jinin da hannuwan Mahir ɗin ke riƙe da wuƙa wanda yake fita. Ta ce Mahir, kafin cikin fushi da zuciya ganin hannun mijinta na jini ta taho daga bayan shi da gudu za ta yi kan saurayin da ke turo ma Mahir ɗin wuƙa. Ai da duka ƙarfin shi.
Da kuma duka ƙarfinta za ta yi dambe. Cak Mahir ɗin ya riƙe mata hannuwa da hannuwan shi ɗaya daidai. Dan na shigowa da bindiga hannuwan shi ya pointing yaran ya ce, "Don't move, if you move I shoot." Cak yaran suka tsaya suka daddaga hannuwansu sama, ganin bindiga a hannun wani basamudin baƙin mutum da ya kama da soja. Wani kalan kafa Mahir ɗin ya saka, still dai hannuwan shi na riƙe da Yasmin ɗin, ya wani kalan kwashe yaron da ke riƙe da wukan, sai gashi nan a ƙasa kan shi ya bugu buk, ya yunkuro zai tashi, Mahir ɗin ya kai wukan wuyan shi ya ɗaura. Hakan ya sa a bala'in tsorace sauran ya ce, "Don Allah kada ka kashe ni, wallahi wallahi mahaifiyata bata da lafiya, kansa gare ta, tana asibiti yanzu haka, wallahi don Allah kada ka kashe ni, don Allah ku yi haƙuri, idan ka kashe ni babu wanda zai kula da mamana." Wani kalan kallo Mahir ya mai ya ce, "Ka ɗauka wacce ka zo kashe ta ita bata da mama? Ka ɗauka wacce ka zo kashe ta ita bata da ƴan uwa? Ka ɗauka wacce ka zo kashe ta ita bata da wanda zai tuna da ita?" Girgiza kai yaron ya ce, "Wallahi wallahi ban taɓa kisa ba, ban taɓa yi ba, abokanan nan nawa. Yawan kuɗin da na ji ne yasa na ce zan biya mamana mahaifiyata kuɗin asibiti a yi mata jinya, ko kuma ma na kai ta ƙasan waje, asalin kansa ɗin ne za a cire mata. Don girman Allah ku yi haƙuri, kada ku kashe ni." Ya ringa faɗan maganganu waɗanda dai kuma kun sani in har mutum ya riga ya shiga hannu zai faɗa. Duk da dai shi kan abin da ke faɗi akwai ƙamshin gaskiya, amma a cikin labarin za mu ji shin da gaske ne ko ƙarya ne. A hankali Mahir ya ce, "Waye turo ku?" Da sauri yaron ya ce, "Wani mutum ne, ban san sunan shi ba, ni ma ban taɓa ganin shi ba, amma dai kan bai da muryan yara. Ɗazun da muka yi waya shi da wata mata suke magana." Kallon dan Mahir ya ce, "Hand them over to security na school ɗin. Don't say anything about the attempt murder, just some bunch of cultism. I will see you later." Ya duka ya ɗauki jakan Yasmin ɗin, ya ɗauki wayan yaron da ya faɗi a ƙasa, ya daddanna, ya kalli number last call nashi, ya ciro wayan shi ya sa a Truecaller, sunan Adamu ne ya fito ƙarara. Yadda wayan ya ɗauki jakan Yasmin ɗin da ke ƙasan wajen, ya ja hannuwanta suka fice daga class ɗin. Daga yadda yake tafiya ƙasar ran shi a bala'in bace yake, har wajen mota ya buɗe. Mahir ya sa ta yi rufe, ya zagaya ya shiga mazaunin direba, ya ja motan da wani mahaukacin gudu. A ɗan ruɗe Yasmin ta ce, "Ya Mahir?" Kaman ba da shi take magana ba. Ai da gudu sosai suka yi, sannan ya yi parking a gaban wani gida ɗan madaidaici haka. Ba tare da ya kalle ta ba ce, "Stay in the car." Da sauri ta ce, "Ina zaka? Ina na ne kuma nan?" Ficewa ya daga motan, ya yi locking na motan a ciki, ya wuce. Mai gadi na mai magana amma ko kallon shi bai ba. Ya wuce ciki yana kallon motan Hajiya da ke fake a compound ɗin. Ya wuce cikin gidan direct, ya buɗe kofan. Tun daga falo yake jin horn. Hajiya bai damu ba. Ya ji corridor. Har ya je corridor da yake jin muryanta, a wulakance saka kafa ya daki kofan, ji kake bomb. Kofan ya buɗe, ya buga bango a mugun tsorace. Daga Hajiya da take a tsirara, yadda na barku da ita ɗazun haka muka zo muka same ku. Adam yana nan yana ta aiki, Adamu da ke tsirara shi ma yana nan yana ta abubuwa. Mahir tsaye a bakin ƙofa ya sa dukkanin suka fara neman abin rufe jikinsu. Hajiya ta ja bargo tana kare jikinta, tana kallon Mahir da bala'in mamaki da tsoro da kuma tsantsan ƙuna, bata taɓa sanin ya san gidan Adamu ba. Wani kalan tashi tsaye Adam yayi yana kare gaban shi da wandon shi wanda ya ja, ya ce, Mahir ya ce, "How da?" Yatsa Mahir ya nuna shi da shi, idanuwan shi sun yi zazir, ya ma gagara ƙara magana, don duk yadda Adamu ke jin shi kamar wani ƙwaro, ji ya ko tari ya kasa yi. Ganin idanuwan Mahir ga hannuwan shi na ɗiɗɗigar da jini. Ya juyo da idanuwan shi ɗaura su akan Hajiya da ke kan gado, ta kasa motsi tana kallon shi, ƙuna na bayyana akan fuskanta. Akan fuskan shi kana ganin ƙarara ƙarara ka san cewa a fusace yake. Yace, "Who do you think you are, Maryam? Wace ce ke? Mece ce ke? How dare you zaki aika yara a kashe min matata? Matata ta sunna, the only woman da nake so kuma na taɓa so, wacce I will always love her har zuwa ranar da na yi numfashi na ƙarshe, har zuwa ranar da zan yi numfashi na ƙarshe a duniya. How dare you zaki sa a kashe min my woman?" Duk da Hajiya kunya take ji ya kama ta da damu, but ji ta yi kishi ya rufe ta, taso daga kan gado da sauri ta zo gaban Mahir, ta nuna kanta ta ce, "Mahir, ni za ka kalla ka ke ce ma wata matarka? To wallahi wallahi na yi maka alƙawari, ko ba yau ba sai na sa an kashe." Tas tas ta ji Mahir ya ɗauke ta da mari har guda biyu, this side da other side ɗin. Ai da sauri Adamu ya daga hannuwan shi, Hajiya ta wani finciko shi ta ture shi baya ta ce, "Babu ruwanka a faɗana da Pablo, stay out of it."
Hajiya ta juyo da fuskanta ta kalli Mahir da idanuwanta suka yi wasu kalan jajur, kamar ma kashe ta ma yake so yayi. Tsananta ƙarara akan ƙwayan idanuwan shi, yana yi mata wani irin kallo mara mutunci, irin kallon disgusting, irritating hate look. Hannuwanta ta saka a hankali ta lakato jinin da ta ji a gefen bakinta. Dan marin da ya yi mata ba ƙaramin shigan ta yi da kyau ba. Ta kalli jinin, sannan ta kalli Mahir, sai kuma ta daina, ta ɗan yi murmushi kaɗan. Hawaye ya zubo mata daga idanuwanta, ta nuna kanta ce, "Pablo, na tsince ka tun kana ɗan shekara 8 a ƙasan gada. Kana bin makaho, kana bara, kana bibiya, kana Allah ya bamu. Babu kaya a jikinka, na baka rayuwa mai kyau, ma'ana na baka ilimi mai inganci, na baka kuɗi irin kuɗin da baka taɓa sanin akwai su a duniya ba, na baka fawa, na baka mulki, sannan na baka mabiya da kake aiki da su, waɗanda suke aiki a ƙarƙashinka. Yau ni ka ɗaga hannuwa ka mara har haka, har da fasa min baki." Ido cikin ido Mahir ya kalle ta ya ce, "Kullum ba da magana sai kin ɗauke ni tun ina shekara 8 ko? Kin min this, kin min that. Tell me, did I ever beg you to do it for me?" Mari ya mata wani tsawa da sai da gidan ya ɗauka ya ce, "Na taɓa roƙonki akan haka? Na taɓa ce miki please help me? Na taɓa? Ko na taɓa ce miki ina so na tafi da ke? Ko na taɓa ce miki ki taimake ni? Ban taɓa haka ba. Me kika yi min? Me kika taɓa min? Banda lalata min rayuwa ma da wulaƙanta min rayuwa da maida ni something that I don't know." Mahir ya ihu, idanuwan shi kaman jini. Dan yau he had enough. Sake ihu yayi ya ce, "Me kika yi min? Banda raping ɗina ma da kike a rayuwa. Took advantage of my young age, my innocence. You took it. You took advantage of my helplessness. Kin ga ɗan yaro ƙarami ko orphan, mara gata, mara galihu, banda kowa that can stand for me. Ba wanda zai iya tsayawa a kaina. Tell me, me kika yi mini banda raping ɗina da kika yi, kina taɓa min?" Mai ya runtse idanuwa, kana ganin shi kasan he's deeply hurt. Baya ma so yana tuna memory ɗin rayuwarsa. Da sauri Hajiya ta kalle shi ta kasa magana. A hankali Mahir ya buɗe idanuwan shi ya kalle ta ya ce, "Yes, you think I don't know ko? Kina tunanin cewa ban sani ba ba? Ko ba zan tuna ba saboda lokacin ina yaro ba? Me kika taɓa ma rayuwana na arziki banda koya min shaye-shaye da sai da kayan shaye-shaye? Kika sanya na karanta pharmacy just to learn kan harkokin ƙwayoyi ko?" Shiru Mahir yayi, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Everything da kika yi min a duniyan nan was for your own benefit, for your own betterment, not mine. Kin ɗauke ni tun ina ɗan ƙaramin yaro na, kika yi amfani da ni, kika yi amfani da yarintata, kika yi amfani da damar da kike da shi domin ki amfani kanki da kanki. Kin bani ilimi dan na san ƙwayoyi, ne miki making money from it ne. All the business, all the empire, komi aka saya ya taɓa shiga personal account ɗina? Ba business account naki yake zuwa ba. What have you ever done to me? Idan ma abun alkhairi ne, me yasa baki taɓa sani a Islamiya ba? Me yasa baki taɓa saka ni naje masallaci ba eh? So tell me, what have you ever done to me? Tell me, Maryam, ki gaya min me kika taɓa yi mini." Yayi wani kalan ihu kamar zai dake ta. Hajiya da ke kallon shawaye sun kasa daina sauka daga idanuwanta. Ta ce, "Ko ma menene, na san na soka. Ko ma menene kuma na san ni na siya da kaina. Na san dai na soka. Baki taɓa sona ba wallahi." Mari ya faɗi a zuciya yana kallon ta yace, "Baki taɓa sona ba. Ba ma ki san mecece ma'anar so ba. Maryam, you only loving jikina da ilimina saboda you are benefiting from both of them. Kar ki ƙara cewa kina sona, dan das ba so bane. Wancan tantirin ƙarya ne kike mini. Ban taɓa ganin selfish mata mai son kanta irin ki ba. All you ever did all these years daga lokacin da kika ɗauke ni was taking good advantage of me." Nuna kanta Hajiya ta yi sosai ta ce, "Mahir, ni zaka ciwo mutunci haka?" Gorar ruwan da Mahir ya gani ɗakin ya tsuguna ya ɗauka ya ɗaga, kana kallon Hajiya.
Yana kallon Hajiya ya buɗe murfin goran, ya ɗaga goran sama, ya shiga juye ruwan da ke cikin goran yana zuba yana zuba a ƙasa. Hajiya ta bi ruwan da kallo tas ya gama juye ruwan a ƙasa. Yana kallon Hajiya kafin ya yadda goran cikin wani kalan kakkausan murya ya ce, "Duka mutuncinki da nake gani a da, da darajarki da nake gani a da, da kuma kimanki da nake gani a da, yau na zubar da duka gabaki ɗaya wannan abun a gabanki. Kamar yadda na zubar da ruwan goran nan, ina mai tabbatar miki da cewa." Yayi mata wani kalan kallo ya ce, "Abin da na zo faɗa miki shine daga yau ba ni ba ke. Duk ran da kika ƙara gani ko kika ƙara gigin shigowa gona ta ta hanyar gigin taɓa min mata ko kuma taɓa wani dangina ko kuma taɓa wani wanda na sani ko kuma, wallahi wallahi a ranar sai na gaya miki cewa da gasken gaske I am Pablo Escobar. I will leave you up to the name da kuka samin, dan sai na wulaƙanta ki, useless woman." Mari ya tofar da wani yawo a gefenta, ya juya fu ya wuce da sauri. Ya da ke kuka ta share fuskanta tas, ta fito daga ɗakin ta biyo shi har ya kai falo ta ce, "Mahir." Tsayawa cak Mahir ɗin yayi ba tare da ya juyo ba. Cikin kakkausar murya Hajiya ta ce, "Wallahi wallahi in dai ni ce Hajiya Maryam, matar da ta ɗauke ka tun kana shekaru 8 a duniya, in dai ni yar halak ce, sai na nuna maka idan baka da ni baka da gata, idan baka da ni baka da komai, baka kuma da kowa a duniyan nan in ba ni ba. Ni sai na gwada maka cewa this time around ka taɓa baƙin dodo, don dole sai ka ga fushinsa. Duk wanda ya taɓa baƙin dodo dole sai ya girbi abin da ya shuka. Zan gwada maka cewa ni ce na raine ka, na taso da kai kawowa yau da ka kai matsayin da ka ɗaga hannuwa kamare ni, ni ce kamara. Kamar yadda ka ce za ka wulaƙanta min rayuwa, ni ma sai na wulaƙanta rayuwar Mahir." A na cikin tsantsan tashanci da kafirin zuciya Mahir ya ce, "Shege ka fasa. Ga fili ga mai doki, mu zuba ni da ke." Ya wuce fu ya fita. Adamu jiye kaman ya je ya shige cikin freezer ya cinye duka kankaran ciki tsabagen daɗi. Wato abin da yake so ne yau ya faru cikin sauƙi. Wallahi shi a rayuwarsa wanda abun ba ƙaramin daɗi ya mar ba. Stressing kan shi dama a sai yake yi, yake ta fama kan shi wala yake son ya haɗa Hajiya da Pablo faɗa. A sai sun zama ma abokan gaba is like yanzu ma ai baya tunanin wannan gadan zaren da ya shirya wanda zai sa su zama abokan gaba zai iya kai wannan abokan gaban da suka zama a yanzu. Ba ma sai ya ƙara yin wani ba a rayuwarsa, shi kan ma ya riga da ya wanke hannunsa ma. He don't have to life up. Jane Hajiya ta zube a ƙasa tana kuka kamar maran da zai fita. Yasa da sauri Adamu ɗin yayi wajen ta ya riƙe ta ya ce, "Haba, me kike ma kuka kuma? Wallahi da kin bar ni da ba zan bari Pablo ya bar gidan nan yana numfashi ba. Shi har ya isa ma ya mare ki a gabana." Mutumin da tsoro ya ji ya bar. Kai, waye shi? Waye ma uban shi? Waye tsaya mar a duniyan nan? Yaro mara gata, mara galihu, mara usuli da tsatso mai kyau, mara ma irin shi, jahili sha sha sha. Billahi lazi da kin bani da na tsinke shegiyar kaciyar nan tashi, tunda al'al duk akan ta kike wannan haukan ko? To da kin bari ba da yau na yanko miki abun. Billahi lazi da kin bani da na tsinke shegiyar kaciyar tashi, tunda dai ai duk akan ta ma kike wannan hauka ko? Da na raba shi da ita ya kowa ma ya huta, tunda gindin shi ya riga da ya zama mata annoba. Duk wacce ya sadu da ita so ta sai ta manne mishi, babu sai ka ce ma mai ba su magani. Wannan wani irin kalan jafa'i ne fi sabilillahi dan Allah. Cikin wani kalan kuka mai tsuma zuciya, dan kana ganin Hajiya ka san shi deeply hot wallahi. Hajiya ta ce, "Addariyu, faɗa min menene zan ma yaron nan da zan sa ya shiga cikin ukuba da masifa ta yadda babu wanda zai babu yadda zai, dole sai ya dawo rayuwata, dole ya dawo gare ni. Me zan yi masa? Ka faɗa min me zan yi ma yaron nan ya zama ya shiga cikin damuwan da dole sai ya neme ni. Me zan mai da zai sa ma ya wulaƙanta, ya tozarta, ya kalli kawai dole sai ya dawo gare ni? Lokacin ya gane da gaske ni kaɗai ce gatan shi a duniyan nan. Me zan yi ya gane ni kaɗai ce komi nashi a duniyan nan? Tell me Adamu, ka faɗa min ko menene. Adamu, idan Pablo ya guje ni ban san ina zan ƙarasa rayuwata ba. Yaron nan shine komi nawa. Adamu, komi nawa is connected to this boy. Ina son shi, ina son shi Adamu. Adamu, babu kaman Pablo ɗina a duniyan nan, ba wani girman kaciya, ba girman kaciya kaɗai ba. Akwai wani kalan sirrin daɗi da Allah ya mai da ban taɓa jin irin shi a rayuwata a mazan da na rayu da su ba. Shi kaɗai Ina masa kallon wani mutum ne da ba zan taɓa iya maka bayanin yadda nake jin shi ba. Wallahi tun yana yaro, tun yana ƙarami, kai tun yana shekaru 8, yaron nan yana gamsar da ni sama da yadda ƙattan maza ke gamsar da ni, duk da bai iya komai ba a lokacin. Adamu, ka faɗa min me zan ma Pablo wanda zai tozarta ya tozartar da shi har ya ji zai dawo rayuwata wanda ba tare da. To, ni dai gaskiya ba zan ce muku ga abin da yake ya sa ma zan dakata nan wurin ba, don ban da dalili. Ta dame ni, ta dame ni, a faɗi me za a yi. To ko ke kika kawo nacin duniya sai ki haƙura da shi, wannan labarin ya riga da ya zo ƙarshe ne. Don haka sai kin haƙura kawai, mu ma mun huta. Yawwa, kawai ma ko mutuwa zaki ko rayuwa zaki ma, wannan ya rage naki. In ma zaki koma can ki ci gaba da rayuwarki a can Indonesia ne ko Algeria ne ko ina, oho miki dai. Duk inda kika ga dama ma ki tafi, in kin ga dama ma ki tattare naki naki ki bar ƙasan. Duka duka a nan wurin zamu dakata da ni da ku sai mun oke, ni kaɗai zan dakata, zan bar bare bare a can su jira mu. In har mun haɗu da ku, kanurai ɗin za su jira mu a wurin dan su tuna min. Kun san bayi sai da saka su aiki, in ba a saka su aiki ba abin da zai haɗu da ɗan uwan shi. Saboda haka su jira mu a wurin, kar na manta inda muka dakata. In mun dawo za mu ɗaura daga inda muka dakata. Kawai ba wani wuri zan je mai tsayi ba fa, kawai zan dawo yanzu yanzu. Mu haɗu da ku a littafi na gaba ko?